Wani ɗan canji na samu. So nake in aure shi, in canja shi kamar yadda yake canja dala zuwa naira.
Ƙawata.
So nake a yi komai a sati 2 a gama. Kin san saurayi na akwai wanda muka yi magana da shi yana Dubai. Shi ma mun yi alkawarin aure. So nake ai wannan a watse nan da sati 2. Wancan in ya dawo kawai sai ya ɗora. Shi yasa na ce bari in zo in sanar da ke. Ke kuma fa?
Ai ni kin san idda nake.
Da?
Ke ba ke iddan ne?
Yanzu ke har wani zaman idda kike? Ma wannan abin naki azimu. Me ya kai ki wani idda? Ai ana kashewa sai a ɗora. Me ya kai ki? To me kika fara?
To ai Na'ima, kin san ni aure na 19. Fili biyar gida biyu. Kin gani ma ina hanya zan taro ku.
Kin yi ƙoƙari ba, wallahi kin yi ƙoƙari, kin yi wuta. Wallahi kina wuta muna bin ki da wallahi. To bari in baki invitation din dan na yi parking akan hanya.
Ba matsala.
Bari in ɗauko maki.
Sannun ku.
Hajiya, ina yini?
Duk abin da kuke faɗa na gama ji. Yanzu ashe auren ku da yake mutuwa ba mutuwar Allah da ma'aiki yake ba, ko kuke sanadin auren nan. Aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce ku mai da shi kasuwanci, ku ji tsoron Allah. Ina amfanin wannan al'amari? Dan Allah ku gyara halayenku. Ku yi aure tsakaninku da Allah, ku zauna a gidajen mazajenku shine mafi alkhairi, ba tare dukiya ba.
Kaya mun zaki, ke sai an jima za mu yi waya, za mu yi waya, zan turo miki invitation.
Dan Allah, dan girman Allah, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki zauna a gidan nan lafiya. Kar in ji kar in gani. Ki daina biye huɗu ba ƙawayen nan. Kin ji ko? Ba za su kai ki ko ina ba sai dai su kai ki ga bacin rai. Yanzu dai duk inda ake neman gida wannan gidan yayi, amma a dinga yi ma lissafin aure ɗaya, biyu, uku. Ai kin ga wannan ba alheri ba ne. Ki zauna a gidanki lafiya, kin ji ko?
In Allah yadda zan kiyaye.
Innahu min Suleiman wa innahu bismillah.
Hajiya.
Dama kana ciki?
Hajiya.
To ai ba ni abu ne, ni na ga nasiha ce nake wa yarinya ta zauna lafiya a gidan mijinta.
Ni ina nan ina ta na saki baki ina murna na auri sauta gawawa, ashe ni aka mayar wawa? Kawai ki ce INEC na aura. Ki ce hukumar zaɓe na aura.
To kai dai ba mace ka aura ba? Ai mace ka aura ga ta kuma ko?
A ina za ta zauna? A nan? Ana lissafin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? To wa ma ya san ko ni na nawa ne? Hajiya, bari in gaya miki tun kafin raina ya ɓaci, ki ɗauki ƴarki.
Haba Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da kyau. Ƴata ka sake ta a gabana, ƴata ta ciki na, to kai dai na shari'a. Kai na shari'a don girman Allah, kai na shari'a.
Kina so in tabbatar da ukun ne? To na tabbatar da ukun.
Hajiya, ya haƙuri. Ba komai inna, ai bakin alƙalami ya riga.
Ni za a kawo kura da fata akuya? Allah yana fushi kuma da mutumin da aka yi wa shigo shigo ba zurfi. An mun shigo shigo ba zurfi. An aura min hukumar zaɓe ban sani ba. Wannan ai hukumar zaɓe ce. Wallahi hukumar zaɓe ce. Bari in gaya miki yadda kike san ɗan siyasa wanda yake takara, kowace siyasa ya fito ya hau wannan, ya yi takara wannan, ya yi takara wannan, haka na mai da mace. Kama ɗinka riga in sa ta in cire in yar.
Amma kuma ka kiyaye da wani abu Alhaji. Ai hadisi ne ingantacce da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so a kanka. Kai yanzu ka ce canza riga wahala ne ma, ba wani wahala ba ne a gurinka. To me ita dan ta yi aure ta fito?
Hajiya, abin da yasa ba na son aiki na sake ta. Ya kamata tun kan ta shigo gidan nan a gaya min ni ne na 73. A gaya min ni ne na 73. Za ka aura INEC, za ka auri hukumar zaɓe, kai ne na 73. Amma kawai ba za a zo a nuna min cewar kamar sakin wawa bace ba. Ashe ni ne wawan ke. Shiga ɗauki ɗau mahaifinki ku bar min gidana.
Ba dai saki ba ne ba?
Ba abin da zan gama da shi sai alheri. Za ku fita ko sai raina ya ɓaci. Zo ɗau mahaifinki fice ki.
Ai ba sai ka kore mu ba, za mu fita.
To a fice a bar min gidana.
Ya Alhaji, cin mutuncin ɗan adam ba shi da amfani.
Kin ga Ga Allah ya isa bani kan wannan abin da aka yi.
Na lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya isa da za a sani a cikin wanda za a riƙa lissafa.
Amma gaskiya abin da mutumin na yi miki bai kyauta miki ba wallahi. Ya ce shi ya sani da Allah. Duniya tana nan tana jiran wadda ba a haifa ba ma bare wanda ya zo yake cikinta. Allah zai haɗa shi da daidai da shi.
Ai baki san wani abu ba ma. Wato duk akai a komo. Ni damuwata a cikin wannan al'amarin da ɓacin ran da nake tattare da shi. Duniya za ta zaga. Domin ku ni za a ce ban baiwa 'yata tarbiyya ba. Musamman dangin ubanta da suka ta samu a gidan gaba tun da mahaifinta ya rasu muke takun saƙa da su. Shi ba ta dukiya ibari ba, amma dai na rasa dalilin irin wannan al'amari. Allah dai ya kawo mana mafita. Kai.
Amma inna, dan Allah ina so ki daure ki rage wannan tunanin da kike. Wannan yawan tunanin da kike zai iya haifar da matsala.
Hajara kenan. Ai damuwa dole ce ga ɗan adam. Saboda ba kowane buri ba ne yake cika. Saboda haka dole ne sai dai Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amura namu.